A zauna, a zauna. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu wa alihi wa man walahu bi ihsan ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kila duk da 'yan uwa muna ganin abubuwan da ka faruwa cikin ƙasar ga, musamman ma dai jiya da yake alhamdulillahi da suna ƙoƙarin cewa suna yaƙo mu saboda muna Free Zakzaky, wato muna cewa a saki jagoran mu da aka kama. To amma yanzu ya hito hili cewa gwamnatin Wahabiya ta muke da ita a Najeriya. Wato wahabiyanci na irin na Saudi Arabia, ya ma wuce na Saudi Arabia, shi na ka yaƙo musulmi a Najeriya. Saboda haka alhamdulillahi da yau sun hito ga duniya cewa da Shi'a da ma'abuta Shi'a suke yaƙi. Ko da kwamishina ya ce ba haka ba, ƙarya shi kai. Saboda haka muna godiya ga Allah, abin da Allah ya azurta irin su Malam Abubakar Garka Jibo da kuma 'yan uwa uku a Bauchi, uku a Azare, uku a Gombe da sauran wurare. To duk abin da kowane muna ka buri wanda ka gwagwarmaya. Saboda haka Allah shi kai su tare da jama'a Imam Hussein. Kuma wanga rukushi na ga gwamnatin Najeriya. In ya zan gwamnati da ya kamata ta tsare al'umma ta kewayo su da makami tana kashi, to kaskanci ya taho gare ta nan gaba kaɗan. IG inspector na ƙasa ya shirya ma tabbacin tunnan duniya samun kaskanci. Amfani da halsashe ga mutane alhali ga barazanoni cikin ƙasa masu yawa. Yanzu akwai 'yan kidnapping, akwai barayin hanya, 'yan fashi da sauransu, duk ga su nan cikin ƙasa, amma sai mu aka jiyo makami gare mu. To insha Allah nasara tana nan kusa ta kwato jagora insha Allah. Don dama in kaga ana haka ana dakewa, to insha Allah ta'ala nan gaba in sun ka taho da kun ka ga jiya mutanen gari su ma sun zan tare da su. Haka kuma ko a Katsina mun ga da mutanen gari suka zama tare da su. To haka zuwa gaba zai zama sun waye gari ba su da kowa insha Allah. To da haka abin da naka ƙarfafa 'yan uwan Illela, gaskiya Allah maɗaukin sarki ya yi ta ƙarfafa mu a cikin Alƙur'ani. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minina. Kada ku yi rauni, kada ku yi baƙin ciki ko asama in dai muminai kuke. Kuma Allah ya tabbata mana ko da 'yan kaɗan muke ba mu da makami, kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasira bi iznillah. Saboda haka kada mu yadda ya zama sun samu na tsoro, su sun kai zalunci. Ko akuya in ta ɗibi garin mutum cikin ƙwarya, in ka zaburo tsoro ta kaji. To bale ya zama mu za su samu tsoro, bancin ko mu sun ka kashe. Bai kamata mu ji tsoron su ba. Wala takhafuhum, Allah ya ce, wa khafuni in kuntum mu'minina. Kada ku ji tsoron su, ku ji tsoro na, Allah shi abin tsoro. Duk da an ka dogara ga Allah, jiya duk bala'in su dan uwa guda ɗaya sun ka kashe a Illela. Duk wutar ko da sun ka tare sun kai. Su adda kunama kuma su sun ka aje kunama sun kashe ka. To ko yanzu wallahi 'yan uwa sun ka dake, duk ƙarhin da suka iya ƙaruwa na banza na. Allah yana tare da mai gaskiya. Gaba ɗaya ma abin da sun kai a ƙasa yana na yanzu yana taɗe su. In mutum ya jiya, tun jiya ba su yadda da su faɗi cewa sun yi ba. Cewa sun kai ba su yi ba. To wanda ya ce in an ka hito sai sun yi kaza, sun yi kaza, yanzu kuma an ka hito, ai mun gwada musu maza muke. Saboda sun ce ka a hito, an hito sai sun yi kisa, mun hito. Sun yi kisa sun dawo sun ce ba su kashe kowa ba. To da haka 'yan uwa mu kwantar da hankalinmu. Kowa ya zauna gida ne, kuma markaz ya zama ana yawan yi, ana zama tare da markaz. Nan Illela akan buhun gumi mutane sun saba su yi bala'i da kwastam. Ba an saba haka ba? Balle akan la ilaha illallah. Saboda haka gaskiya, to har yanzu ma ashe ana yi. To don Allah mutane kada a samu tsoro. Ba mu taɓa su, amma wallahi in sun ka taho suka ce za su yi mana wani gicce-giccen da ba mu gamsu da shi ba, za mu taka musu birki, kuma in sun kai wani abu, to mu ko Allah zai taimake mu akan abin da za mu yi. Don dama shi kariyar kai ko ga constitution ka'ida ta, in an ka kai ka gaban go dole ka dawo. Saboda haka mutane su zama cikin natsuwa, kakka damu da ga mota can ga mi, mu ba can Sokoto muke ba. Duk bala'in da sun kai na maita da haukar su ba bisa kan mu sun kai ba. Shekaran jiya ba a ga wanda sun ka jajirce bakin markaz cewa sai sun tarwatsa 'yan uwa ba. To da 'yan uwa sun ji tsoro da yanzu wurin bai zan tarihi ba Husainiya. To wallahi kakku yadda, wala yastahiffannaka allazina la yuqinuna. Kada waɗanda ba su da yaƙini su ce innan nasu qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Allah ya ce wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Saboda haka kada a raunana, kada a ji tsoro. 'Yan uwa ma in sun samu na duk kace ka kewayo ka dawo. Su har sama ya zan ka'ida duk kwanukan ga su zan sun hoke markaz. Kai ma wanda ordinary dan uwa ko ba Haris kake ba, yanzu kowa Illela mun sa shi Haris.
Kowa ya zama bakin daga, don wallahi in kaga an kare da nan, wallahi ko gidanka baka zama. Kada mu yadda mu ba su wannan sakaci. Da mun ka ƙyale Abuja, ba ga su sun biyo mu duk jihohin mu ba. Da yanzu mun yadda duk mun ce akan yancin jagora, ya za a yi jagoran kana cikin matsala ka dawo gida ka sa hiram ka kulle ka kwanta ka yi kwana, kana tsammanin za a ƙyale ka? Ba an yi ta faɗa mana haka ba? To ba yau ga sun biyo mu da'irorin mu ba? To mu kori 'yan iska, wallahi sai sun koma Abuja. Mu kuma yi tsaye sai sun saki jagora. Shi an mahita gare mu da kosu, don kosu mun kai musu nan sun rasa wanda za su yi da mu. To mahita wallahi mu macin lamba sai sun saki mallam, kuma muna iyawa daga gare mu na yawan mu wallahi ya wuce Najeriya a yi mana renin wayo. Ba za a yi mana takin heda da yawan da aka gare mu ba. Saboda haka ya rage daga yan uwa, kuma a kusanci Allah. Irin waɗanga azzalumai wallahi sai ka riƙe Allah, zikirora, salloli, addu'o'i. In kana yi wallahi ya an taso ma jin ka kai kamar ƙarhe kaka tamna, komi baka tsoro. To Allah ya tabbatar shi mu. Muna zai amfani da ga dama in jajanta mana da kuma sauran yan uwa da suka yi ta bugo muna daga wurare daban-daban, shugaban mu'assasar Shuhada Malam Abdulhamid da sauran yan uwa irin na Gombe, Katsina, da duk sun yi ta cewa in muka zo mu ce suna yi ma yan uwa na Illela. Allah na ya zaɓe ku. Ai duk da'irori an yi, amma Allah inda ya ga ya kawo shahada ɗin don ya yadda da abin shi ɗaga shi, to na Illela. Ai ga can Sokoto an ka tsallake, duk da yake mutumin Sokoto na, amma nan na ta fi tasiri. Don yau muzaharar da mun kai yau da jiki nai ta hi ta jiya tasiri, saboda layi layi jama'a sai za an falka zukata. To Allah ya tabbatar shi mu. Don muna yi muku gaisuwa a madadin yan uwa, kuma Allah ya isan muna. A ci gaba da yi ma IG mugunya addu'a, a ci gaba da yi ma Buhari mugunya addu'a. Allah bai mai da addu'a wanda an ka zalunta, addu'a wanda an mazlumi ba a mai sheta. Laisa bainaha wa bainallahi hijabun, ba ta da shamaki, direct take wurin Allah. To Allah ya karɓan muna. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.